بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
طيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku uwayenmu mata, muna karanta muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, ita ce amincin Allah ya tabbata ga gare mu baki ɗaya. Ci gaban karatun da muke yi a wannan masallaci mai tarin albarka na tafsirin Alkur'ani, muna cikin Suratu Kahf. Alaran makila kana tuna inda muke na.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah subhanahu wa ta'ala Bayan ya koro muna kisa mutum biyu ɗinnan, sharikai ne, al'akhawai ne, yadda ta kaya tsakaninsu, gudan da ni'imarsa ta tsaya ya dinga goranta ma ɗan uwan, ya dinga goranta mai ni'imar da yake da ita ta kuɗi, ta ‘ya'ya, ta yawan jama'a, amma duka bai yi ƙoƙarin mai da ni'imar wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yake ganin damar shi ce, ƙwarewa taita da iyawa taita da dubaru ne Allah ya bashi. Kai da abun ma ya mai yawa, dukiyar ta ruɗe shi, ‘ya'ya suka ruɗe shi, tarin jama'a suka ruɗe shi, har yake ganin ƙiyaman ma ba za ta tashi ba. Kai kuma bayan koda za ta tashi, yake ganin ko za ta tashi an ka je kiyama dole sai Allah ya bashi dukiya da kuɗi da ‘ya'ya da jama'a. Abokin yake masa nasiha, ya ce kash, da tun warko da ka shigo gonarka ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan lakani babba da nace kowa ya riƙe, duk abin da ka kai ka shiga ka gan shi ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, Allah zai maka kariya, zai sa maka albarka. Yayi mai nasihohi, amma daga ƙarshe dai abinda ɗan uwanka waɗa masa sai da ya faru, sai da Allah ya jarrabe shi gaba ɗaya dukiyar ta wayi gari ba komai, Allah ya halakar da ita. Don haka ya bayin Allah, duk ni'imar da Allah ya muku, kada ku goranta ma wani, kada ku goranta ma 'yan uwa, kada ku goranta ma juna. Ni'ima ce daga hannun Allah, yana bashe ta ga wanda ya so, sanda ya so, inda ya so, kuma ba wai dan ya fifita wani akan wani ba. Yana iya anshewa gare ki ya ba wa can, ya anshe ga wacan ya ba wa can. Yau ku adda, gobe ba ku adda ba, waɗanga ba su da gobe su adda. Haka duniya take, ba ta da tabbaci. Dukiyar duniya, rayuwar duniya ba ta da tabbaci. To sai Allah kuma ya biyo muna da ƙarin bayani don ya nuna muna haɗarin duniya. Wannan duniya tana da haɗari ƙwaran gaske, kuma tana ruɗan mutane ƙwaran gaske, kuma ita ba ta da aminci. Ba ta da me? Ba ta da aminci. Mayaudariya ce, azzaluma ce, maciya amana ce, ba ta da alƙawali. Duniya kenan. Shine wani malami ke cewa ya man bi duniya hushtagal wa garrahu tulul amal, al mautu ta'ati bagatatan wal qabru sunduqul amal. Wannan malami ke cewa ya man bi duniya hushtagal, ya wanda duniya ta ruɗe shi, ina za ka duniya? Ni ka hito nema duniya? Ni kaka son ka tara duniya? Kuɗi, kuɗi, shi dai duniya, duk abin da zaka bincike shi, shi dai kuɗi kawai. Tunani ne ya ƙare wurin biɗa kuɗi, dubaru ne sun ƙare wurin a tara kuɗi a rayuwar duniya. Bai da tunanin gobe kiyama mi zai faru, bai tunanin kwana kabari, bai tunanin tsayuwa hisabi, bai tunanin tsallakar siraɗi, bai tunanin akwai wuta ranar kiyama. Babu ruwa ne, shi dai duniya kawai. Dama akwai mutanen da su rayuwarsu duniya ce kawai, ba su damu da lahira ba. Allah ya faɗa mana irinsu. Wa minan nasi man yaqulu rabbana.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda shi addu'a ce kawai, rabbana atina fid dunya, Allah ka ba mu duniya, duniya kawai, duniya, duniya. In kaga ya daga hannu zai ce Allah kuɗi kawai, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Shi ba wani abu gaban shi in ba kuɗi ba. Allah ce duk wanda ai din haka, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, shi ko bai da rabo ranar kiyama, bai da rabo a wurin Allah. Amma kun san me ya dacewa? Kakka sake kowane, ka nemi duniya, ka samu kyakkyawa, ka ci abinci mai kyau, a sa sutura mai kyau, a kwanta wuri mai kyau, akwai 'yan canjin da aka sayan abubuwan da ake buƙata. Sannan ga karatun Qur'ani, ga qiyamul laili, ga sadar da zumunta, ga takabiri, ga tahalili, ga tahmidi, ga salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu, haka aka buƙata.
To wannan duniyar, wanda ya ruƙe ta cewa ita ce komi nashi, tunani ne ya ƙare can. Wa garrahu tulul amal, dogon guri ya ruɗi mutum. Suke ce ai zuwa shekara 2020 kaza. Yanzu kun ga ai wasu 2023 ga gurukansu suna nan, wasu sun cika, wasu ba su cika ba. Wata ce 20 zuwa 2024 zan zan kaza, ko zuwa 2025 zan zan kaza. To wai faɗa miki kina kai 2024? Wani ma faɗa miki za a ƙara 2023 da ke? Wa garra hudulul amal, dogon guri. Ta ce son ni kai zuwa sallah, zuwa ko bayan sallah ko wata shekara, gadona na canza na sai na miliyan 1. Guri ne, ba laihi ba ne, amma dai kai ya shigaltar da ke ga ababe na ki tsaya kewa Allah da'a hizan duniya da kika nema don ki cimma wannan gurin, dan baki da tabbacin za ki cimma wannan gurin. Ke yana yiwa wallahi sai an je an sayo miki gadon, ai miki oda a Dubai, a Dubai an kawo, kila ana batun a haƙa ko an haƙa gadon, baki ma mori gadon ba sai a aiko miki malakul mauti, sai a aiko mala'iki ya ɗora rayuwarki. Ga gado an haƙa baki ko morai ba, ya zan gado, shikenan an gama da ki. Wa garrahu dulul amal. Malai ke cewa almautu ta ati bagatatan, ita mutuwa wa girshi taka zo ma bawa kwatsam, babu zato babu tsammani. An yi ni da shi, an tahi da shi, an yi ni da shi, an maraitu da shi, an yi hirar dare da shi, an yi sai da sahe, sai da sahe. Ai ba a waye sahiya da shi ba, ba a waye mi ba, ba a waye sahiya da shi ba. Ko da aka tashi ba a waye sahiya da ita ba. Ni wance ta rasu, ta yi mi? Jiya muna tare, ta yi mi? Wallahi ta rasu, ta rasu. Sai kika tana wayyo ni Allah, wayyo na gaba ni. Ke ma haka zaki, wayyo ki Allah, wayyo ki. A ki gyara tsakaninki da mahalicinki. Almautu ta ati bagatatan. Shi kuma wal qabru sunduqul amal. Kabari, kun san irin akwatin nan da kuke saiwa aka so muku masu taya ko? Kuna kife tufafi, kuna ɓoyewa, kuna ajewa kasu yi ƙura, sai in za a yi hita ta alhorma. Akwai akwatin da kawai tuwahi ne special one aka ajewa. Akwai waɗanda sarƙoƙi ne da awarwaro da 'yan kunne su aka ajewa ciki na musamman, in tahiya ta hita, in tahiya ta hita, kunya ta samu, sai a buɗe akwati a ɗauko a zuba. To shi kuma kabari akwatin aikin da ke aikata ne. Za a je a tsaga ƙasa, tsagawa za a yi, gicce za a saki haka, ba wai ma haka za a haɗa ki dan kake ga cewa akwai hili mai yawa. A'a, haka za a aza ki, kamar yadda ga take haka za a aza ki. Igina ce bata wuce faɗin haka ba tsakaninki da ita, iyakarta haka, a gitta ki haka aza. Innaki, babanki, yan uwanki, masoyanki, maƙotanki da duk wanda annan suna nan suka kamawa a ɗauko itace a giggita. In an ka giggita, a samu ɗan ya haki a aza sama. In an samu ɗan ya haki ya aza, a samu wani busasshe a ɗan aza, sai a ce a kwaɓa ƙasa. Ana kwaɓa ƙasa a zuba, suka ɗaukowa suna dannewa, suna taushe ki. Bayan an daddanne, kowa ta yate zai yi, wanda ya kare za a tsaya miki addu'a: Allah ka yahe mata, Allah ka gafarta mata, Allah ka yi mata rahama, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. Daga nan kowa ya shura takalmi ne, shikenan an bakki, babu mai taimaka miki, daga ke sai abun da ke aikata. Wal qabru sunduqul amal. To shi na Allah ka san nuna muna kada mu yadda da duniya ta yaudare mu, ta ci amanan mu, ta ha'ince mu, ba ta da alƙawali. Shine Allah ce wa durib lahum mathalal hayatid dunya, ka buga musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam misalin rayuwar duniya ya take. Allah ce kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne muka sauko daga sama. Yanzu idan an kai ruwa ga damana, a yanzu ba da cikin damana muke ba, idan ki fita daji, ruwan da aka yi zaki ga haki ya fito ko ina, ƙasa ta zan kore shar zashawa, abubuwa sun hito ga sunan. Yanzu ke ta daji ki gani, miki gani ƙasa kawai sai haki busasshe ba komai.
Wancan lokacin ta fito zai shawa, duk inda ka je ga haki lillilib, sai ki je ma ki ɗoba sure ba sai ke saye ba, ki ɗoba tsaida ba sai ke saye ba, ya anguwa ba sai ke saye ba, ki ɗoba gude ba sai ke saye ba, ki ɗoba tukura ba sai ke saye ba, ki ɗoba lena ba sai ke saye ba. Duka haki ne wanda aka ɗobowa a dafa, a yi ɗatuko, a yi gwaɓe, a ci. Allah ya saukar da ruwa, abin zai shawa, sai ka je ka ɗobo. Yanzu ina yake? Babu. To haka rayuwar duniya take. Yau tana yiwuwa ka ji an zubo muku ita gidanku, ko ina kuɗi zubowa suka yi ta gidanku, tahowa suka yi. Ko da aka kwana biyu kuma babu. Duk inda kun ka je neman kuɗi, kai ko wani kun ka laɓa sai yayi hasara. Wallahi akwai sanda in Allah ya kawo ma jarraba, ko wani ya laɓe ka sai yayi hasara, ko kulla da kai sai yayi hasara. Wallahi akwai sanda in ka shiga jarrabawa, ko kina ke shiga jarrabawa irin wannan, sai kice abin ke zaman ki wance, to ke ga dai jari na ya kare, amma dai ga yan dubu na biyar ki hada da Allah, in zaki so ka ki sayo. Wallahi sai an yi hasara, ita ma sai ta shahita, wallahi sai ta shahita. Ta ta da dubunta 30, ke ba da 5,000, sai a dawo da kyar da bana a samu 10,000. Ke jajanta mata, ke sa mata, ke ma ta shahe ki, ta shahe ta. To haka rayuwar duniya take. Yau akwai, gobe babu. Kamar ruwa ne da Allah ya sauko sama, in an sauko za a ƙasa ta ɗauka ta haidda tsiri, amma kuma da an bari tsirin zai bushe ta koma busasshiya, babu komi, kamar ba a yi ruwan ba. Kuna gani a unguwanninku a cikin gari, sai a ce gidan ga ka da sun yi kuɗi, gidan ga da sun yi kuɗi, sai dai alama yanzu. To in ma an ga alama an more, don wani ko gidan babban gidan sai suwa akai, ko ku taba gani ba? Wallahi wani sai an sai suwa an koma ma haya za a kamawa. Da ko gida ake babba. Ashe wannan aka amincewa da ita a aiki don lahira. Kama in anzalnahu minas sama faqtalata bihi nabatul ard, ruwan suka zo suka sauka a cikin ƙasa, suka haɗu da ƙwayoyi na iri ruwan da a ciki na haki, ɗiyan hakin da a cikin ƙasa suka kwaɓu, sai ɗiyan hakin suka ƙaba, sai suka fidda tsiri, sai ƙasar ta yi tsiri ya fito, sai ƙasa tsirin ya yi lullubo mai kyau, ya zan kore shar, sai ƙasar ta yi shawa. Cikin wannan abubuwan da ka hitowa mimma ya akulun nasu, haka ne ko? Ko na koma cikin wata sura? Fa asbaha hashiman, sai aka wayi gari bayan da gashi kore shar ya hito ɗanye fatar. Fa asbaha hashiman, sai aka wayi gari yanzu Allah ya ɗauke ruwa, ya bar ruwa, hakin ya bushe. Bayan ya bushe ya ma lalace, ya cire daga gindinsa, ta zaruhun riya, iska na ɗauka ta yana yi gaba da shi. In iska to sai ya lelaye shi ya ɗauke, saboda mi? Sayyun sun bushe, sun cire daga ƙasa, saboda babu sanyin da ka riƙe shi. Ƙasar ta bushe, tsirin ya bushe, hakin ya tashi. In iska to yana ɗauke hakin, sai a wayi gari kamar wurin haki bai taɓa hitowa wurin ba. To haka rayuwar duniya take. An yi kuɗi a dawo kamar ba a taɓa yin kuɗin ba, babu alama, sai dai a bada labari ce kai ai ni ma duniya na samu jaraba, ni na yi lokacin da miliyan 100 ba wani abu na wuri na ba, ban tunanin komi, amma yanzu gashi 10,000 sun gagare ni, 1,000 yana buƙata, in an ka bani daɗi nake ji. Rayuwa kenan. Don haka ka a ɗauke ta rayuwar duniya rayuwar banza ce. Ka riƙe abun da za ka gani gwargwado, kakki kallafa ma kanki dole sai ke ji daɗin rayuwar duniya. Allah bai ce kowa sai ya ji daɗi irin wannan ba. E za a ga wata ma komi ta kai, duk abun da ta kai ita dai kuɗi sai an ji daɗi ko da a'a ko ta a'a, ba daidai ba ne. Wallahi kowa Allah ya riga ya raba mai rayuwa ta yi. Duk bala'in da za ki yi, in Allah bai kaddaro ki da jin daɗin nan ba, wallahi ba za ki ji shi ba. Kuma ko baki komai ba, Allah ya kaddara sai ke ji daɗin nan, wallahi sai ke ji, sai ya miki sanadiyar jin daɗin. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Haka ne Allah ma shi Allah akan komai mai iko ne, babu abin da Allah bai da iko kan shi. Ashe yana da ikon ya ba ku kuɗi, yana da ikon ya anshe, yana da ikon ya sa waɗanga su zama wadata, yana da iko ya mai da waɗanga talakawa, babu wanda ya isa ya hana, kuma ba a magana. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Ashe tunda Allah ne adda iko na ya ba da duniya sanda ya so, ko ya hana ta ga wanda dan baki samu duniya ba.
Dan ke je ɗakin wata ke ga an cika mata ɗaki da kaya, sai ki to ki ta sunu. Wata ma dan taron ma mutane sai ta ga nata uwaye kamar ba uwaye na ba, wai idan ita tana ganin uwayenta ba su yi mata komai ba. To an ce miki tara cika ɗaki da kwanna shine wani abu? Shine wani abu? Su ya ba su damar su cika. Yana yiwa wa'annan da aka ba dama sun ka cika maɗiyarsu ɗaki da kaya irin wa'anda aka buƙata. Mahaifanki da riƙe da bana suka samu ɗan gadon ƙila da bai wuce 150,000 ba, ɗan kujerinki na 30,000 sun ka samu miki ƴar katiwarki ta 50,000. Kai wallahi sun yi ƙoƙari. Wallahi yana yiwa sun mahi daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wataala da wa'ancan. Ya ma za ka ga wasu wai saboda ma uwayensu na talakawa, especially 'yan matasan gana yanzu, sai a ga wai in ma yana da wani dan uwa mai kuɗi, sai a ga kyamar hikai a haɗa shi da baba ne, sai ya ɗauko can mai kuɗin nan, dan uwa mai kuɗi, sai ko su wurin suna irin boko ko wani wuri, sai kaga ya laƙa wai dan a ce wai baba ne mai kuɗi ne. Eh, ko kuma ita ta yi ƙarya wani na son ta, sai ta je ta gwani wani gida wanda adda ɗan kyawu kyawu, wai ba ta gwanin gidansu. Maciyaciya. Akwai maciyaciya ta wuce ki? Wallahi ba maciyaciya ta wuce ki. In bukka a ɗakin ku, bukka ta gare ku, wallahi wanda ka son ki kai shi wurin bukkan nan, kai shi jayo shi ke na zaki, a'a to mata ga rugga ga ta can rugga, in ki kai shi ya bukka guda ce, ki ce to ke kaga gidanmu, kuma kaga ɗaki ina ta ga, ina ta ga babana, kaga inda muke. In kana so na ka so ni, in ba kai ka bari. Ne duniya. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Sai Allah ya ce mi malam?
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ya ce ga suna har yanzu ana magana kan rayuwar duniya ne, kawar duniya. Allah ya ce almalu wal banuna, dukiya, kuɗi, kuɗi, almalu kuɗi, wal banuna da ya'ya, zinatul hayatid duniya. Allah ce kawar duniya ce. Dama su ne kawar duniya ai ko? A ce ga kuɗi ga 'ya'ya, to mi kaga buƙata? Babu. Komi ya haɗu. Allah ce to kuɗi da dukiya, kuɗi da 'ya'ya ƙawa ce ta rayuwar duniya kawai. Amma kun san abin da ya kuɗi a duniya, ya fi 'ya'ya a duniya? Ga hina Allah zai bamu. Ina 'yan uwana talakawa da bamu da kuɗi, kuna kusa? To ga abin da Allah ce abin da ya fi kuɗi da 'ya'ya. Ni da ke mu riƙe mu ta yi, kakki damu dan ke wata baki ci kaza ba, kakki damu 'yan uwa, wallahi ba matsala bane. Dan an yi wata gidanki mai gidanki bai so nama an kai miya ba, ba matsala bane. Ku dai riƙe Allah ke da shi, ku yi ta ibada. Garin daɗi na can, yana can, yana can. Allah ce wal baqiyatu salihatu, baqiyatu saliha, abinda zai wanzu ayyuka na gari, khairun su suka fi alkhairi gare ka kai bawa, inda rabbika wurin ubangijinka. Ashe Allah ya baki dama ki tsayu akan wa Allah da'a, wa bauta Allah subhanahu wata'ala irin yadda ya bada umarni, da wa annabi da'a irin yadda yin aiki irin yadda annabi ya ce. Ya yi a tallabo ɗiya a baki, ya yi a taro dukiya a baki, sawaban ya yi kyakkyawan sakamako a wurin Allah ranar kiyama, wa khairun amala, kuma ya fi gurin da bawa ya kamata ya yi na cewa yana son ya samu sakamako mai kyau a gaban Allah ranar kiyama, ya yi a baki kuɗi da yawa ko ‘ya'ya. To meye baƙiyatu salihat? Wasu malamai suka ce baƙiyatu salihat ko wace irin bauta wadda Allah ya yarda da ita a aikata, tun daga azumi, hajji, zakka, karatun Qur'ani, qiyamul laili, takabiri, tahalili, tahmidi, baqiyatus salihat. Wasu suka ce a'a, baqiyatus salihat subhanallahi, a riƙe baqiyatus salihat Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Wasu ka ce a'a, abin da aka ce ma baqiyatu salihati la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wayannan su ne baqiyatu salihat. Ko da kice subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kice la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine baqiyatu salihat. Ki yawaita, Allah ya baki dama ki dinga ambaton irin wannan tasbihi, yahi a baki kuɗi cike da ɗakin ki, yahi a baki ɗiyan da sun ka kai Sokoto yawa, ya fi a wurin Allah. Dukiyar da aka baki, in ma ba Allah ya taimake ki ba, duk abin da zaki yi hidima ce ta duniya kawai. Sai Allah ya taimake ki ke aikin addini. Ƴaƴan da aka baki za su yi miki hidima ne nan duniya kawai. Dan in ba Allah ya taimake ki ba sun ka zanna ƙwarai, ko mutuwa ki ba su yi miki addu'a. Sannan ba ko waɗanne ɗiya ne dan ke mutu za su amfane ki ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata buna adam in qata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihin yad'ula. Ba guda uku an ka ce ba. Idan mutum ya mutu duk akawun ɗi ne an ruhe ko ina, an ruhe akawun ɗi ne gaba ɗaya, an yi silin ɗin akawun ɗi ne, babu inda wani abu ka shiga. Illa min thalasin, sai ta hanyar ɓangare ababe guda uku. Sadakatin jariyatin, sai in ke yi sadaka mai gudana, kamar ki gina masallaci ko makaranta, ko ki gani rijiya, ko ki shuka wani icce da al'umma suke amfani da shi, ko ki gyara wata kwalbaci, ko abin da ya kama da wannan. Ke mutu kuma ana na ana amfani da wannan abin, ko yi amfani da shi, za a kai miki lada. Kina can kabarinki. Yanzu a ce kaddara wata ku ta gina wanga masallaci, wata ku ta gina wanga masallaci masalan, ba yau jima'a ba, yau dan mutum da zai taro ringa yi sallah, ko do haka ɗaya aka cewa duk sati duk mutumin da ya yi sallah wurin ga sai an ɗau lada an tattara miki an kai miki akawun ɗinki. Faɗa min yadda lihinki zai yi lada ki yawa. In dai ba mushrika kin mutu ba, wallahi abin da ka hana ki shiga aljanna ba kaɗan ba ne. Dan duk wanda ya yi sallah masallacin ga sai an irin ladar da za a bashi, to ita za a tattara keke ɗaya a baki. Mutum 1000 ya Allah so suna sallah masallacin ga mutum 1000. To kaddara kowa za a bashi ko da 25 biyar, ke sai an baki ta mutum 1000 kina can kabari. Don haka ya bayan Allah, in kun samu kuɗi ku yi ƙoƙari ku gina ayyuka, ki gina bohol, rijiya, ki ja wanhuna inda babu kwalbaci akwai matsala ki gyara, ku shuka itace da al'umma ka amfani, ko ke mutu lada na kai miki. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ki samu ke yi karatun addini, ke karantar da mutane wannan ilimin, ko bayan wucewarki duk wanda ya yi amfani da wannan ilimin za a kai miki lada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw waladin salihin yad'ula. Kun ji inda matsalar take? Waladin Allah, Annabi bai shiru ne ba da a ce kowane da Annabi ce salih, wallahi da yake in area gelta ko ta yi addu'a Allah bai karɓa. Ɗanki area boy ko ya miki addu'a bai Allah bai karɓa. Area boy ya daga hannu ya ce Allah ka yahe ma inna ta, Allah bai so. Area girl ta daga hannu ta ce Allah ka yahe mama ta, Allah bai so. Sai ta ƙwarai ta gari ta kirki. Kun ga akwai matsala ko babu? Wallahi akwai. Ku yi ta addu'a Allah ya shirya muku ƴaƴanku. Allah ka shirya mana ƴaƴanmu gaba ɗaya. Allah ka shirya mana ƴaƴanmu. Almalu wal banuna zinatul hayatud dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Sakamako na baqiyatu salihat irin waɗanga tasbihi da takabiri da tahmidi da hauƙala ɗin nan, to sun yi a tara miki kuɗi da 'ya'ya, kuma su ya kamata kowannenmu ya guranta ya samu irin wannan lada wurin Allah ranar kiyama. Ya Allah ka sa mu, ka ba mu ikon yin waɗanga ayyukan, kuma ka haɗa mu da ladar da kake ba waɗanda suka yi wannan aikin ya Allah. Allah da mami a gaba.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Ya isa. Wa khairun amala. Alaran masake dawowa. Har yanzu Allah na son ya nuna muna haɗarin amince ma duniya, haɗarin dogara da duniya, da son sai ka tara duniya. To za ta wayi gari sai ta zuro, ta taho, ta taho, tana ce ma taho, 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 sai ka kawo rame sai ta jaye sai ka faɗa. Akwai wata kissa da malamai suke kawowa, a rubuce take. Aka ce wani bawan Allah ne yana da ɗa, ɗan gana shi ya isa aure, sai ya ga wata kyakkyawa ya ce yana so. Kyakkyawar yarinya, son kowa ƙin wanda ya rasa, haɗaɗɗiya da ita. Duk irin siffofin da aka buƙata gwargwado na mace ta cika. A na ji ko abun ga. Sai ya neman makai ne yawa ɗan uba, yawa ɗa ne uba takin. Kuna ji? Shi ko ɗan ya kasa hankuri, ya ce a kai baba, kai da na aika, kai baba na kake, ni wani ce ka te kai min magana ina so, yanzu kuma sai ka te kawa kanka magana. Ya ce wallahi baba ban hankuri, ƙarar ka zan kai, ƙarar ka zan kai, ƙara ta za kai ce to kai ni ƙara. Masalan sai ya tashi ya kai shi ƙara, bari mu misali mu ce kamar ya kai shi wurin, ya kai shi police station, ko mu ɗauka kamin police station ya kai shi irin wurin mai unguwa. Sai ya kai ce mai unguwa ce babana gashi na gama mata ina so na tura shi, amma kuma ya ta ya neman makai ne, shi na ni kawo shi, kai mai wa'azi ji tsoron Allah ya walwala maganar nan ya neman min. Sai mai unguwa ya ce a to a an kai haka, ya ce wallahi to ni dai na gane ta ina son ta. Sai mai unguwa ya ce to ba haka za a yi ba, a kira yarinyar nima inganta. Kuna ji? Aka je aka kiro matar, tattaho tana tahowa wurin mai unguwa. Mai unguwa ya kalla sama ya kalla ƙasa, ya ce mm. Sai ce kai ɗan ɗa da kai da babanka duk ku yi hankuri, wagga matar bata cancanta da ku ba, ni ta cancanta da ni. Ka ce a uban yaro da yaro suka ce a'a wallahi ba ta yiwa. Suka tashi suka ɗauke su haka wurin DPO. Muna ƙarar mai unguwanmu, kaji kaji kaji, ɗa ya yi ƙarar uba, an taho wurin mai hukunci, shi ma duk ya banke su ko ya ce shi ya cancanta ya auri wannan matar. Da aka je wurin DPO, shi ma DPO ya ce a kiro matan mana, a kiro ta a gani, duk wanda ta kaso sai ta zaɓa. Matan na tahowa police station wurin DPO. DPO ya gane ta ya ce ya ce mai unguwa da kai da aka kawo ƙara da duk waɗanda suna kawo ƙara, wannan matar ba ajin kuta ba, mu manyan duniya masu abin duniya, ni ya cancanta ya aure ta, ni zan aure ta. Kuna jin wannan kes ko? Kai duniya baki ba. A to DPO babu inda aka kai shi ƙara, ana kai ƙara shi ma. Sun ka dawwama gaba ɗaya shi ma sun kai shi ƙara, sai mu ɗauka mu ce a kai kul. Yanzu haraka ta addini an ka ce sarkin musulmi an kai kul ko? Sai aka ɗauka aka yi gidan sarkin musulmi. Ga su su kusan nawa? Hudu. Aka zauna fa da sarkin musulmi ga abin da ya kawo mu kaza, mi waru mi waru, a taho da matar. An ka zo da matar, ta zo da shi ma mai girman da ya ganta ya ce kai duk ku yi hankuri, wagga kayan mu ta mu adda irin wagga.
Yanzu ga su su biyar ana jayayya a kanta. Sai ta ce ku tsaya in raba muku gaddama, ku tsaya ne mi. Yanzu za ta yi zaɓi, za ta yi zaɓi. Yanzu kowa na nan hannu ne ga gaba, to wa za ta zaɓa daɗa? Eh, to bari mu gani, yaro za ta zaɓa? Ashe, to bari mu gani. To ku daina, ai tsoho da kuɗi. Ehin, yaro ne. Ba ku ji yadda Imrul Qais ya ce ba? Arahunna la yuhibbuna man qalla malahu wala man ra'ayna al-shayba wa kawwasa. Imrul Qais ya ce ina ganin mata fa la yuhibbuna man qalla maluhu, wanda duk bai da kuɗi ba su cika so ne ba fa. Wallahi in baka da kaya ba su cika son ka ba. Wala man ra'ayna al-shayba wa kawwasa, kuma ba su son wanda sun haga yayi hurhura kuma har ya takuro saboda tsuha. Eh, sai dai yanzu in ana son ka danmi kuɗi kuɗi, eh, kadaya ta gadi kaya ai ta haraka. Sai shi ma ya ce to ni na cancanta. Sai ta ce to ku tsaya na raba muku gaddama. Ta ce duk wanda adda babbar riga ya ɗebe, exercise zan sa ku, zan sa ku, zan yi exercise, duk wanda ya nasara ga aikin da zan bai, to ni shi azabi na shi zan aura. Mai hukunci babba ya ɗebe babbar riga, mai bi mai ɗebe babbar riga, mai unguwa ya ɗebe babbar riga, uban yaro ya ɗebe babbar riga, yaro dama bai da babbar riga. Ta ce to kujera, sun ka jera, ga babba, ga mai bi babba, ga mai bi babba, ga uban yaro, ga uban yaro, ga yaro. Ita ko ta koma can gaba. Ta ce za a yi lissayi after three count, gudu za a yi. Ta ce kun ga yarinya nake shar, zan tashi na sheƙa da gudu, ku biyo ni baya, duk wanda ya cin min ya riƙe ni to shi na zan aura. Kila kuna ji, duk wanda ya cin min ya riƙe ni shi zan aura. Ana nan ko yarinya ga ku ɗauka ga ta nan ta sheƙa da gudu a guje, ga mai hukunci babba ya biyo tukut tukut, la haula wala quwwata. Ga mai bi mai shi ma tukut tukut, ga mai unguwa ya biyo, ga uban yaro ya biyo, ga yaro ya biyo. Kowa ido nero ya sanya kai dai ya kamo ta ya taɓo ta, dai ya zan shine zai aure ta. Ana nan, ana nan, tana nan ta tafi da ƙarfi, sun biyo da ƙarfi, ido ruhe. Sai aka kai ga wani irin ƙatoton rami, kawai sai ta tsallake ramin tsul, ta tsallake. Ko da suka taho gaba ɗaya sai suka faɗa ramin. Sai ta dawo ta tsaya sama, suna can cikin rami, ta ce to kun gani, ana duniya hakaza afa'alu li ashabi. Ta ce ni ce duniya, haka ni kawa mabiɗana. Duniya ce kawai, ba mace, duniya ce. Kana ganin kamar kama za ka yi, kama za ka yi, sai mala'ika ya sallama ma ce assalamu alaikum, sai kabari. To haka duniya take, kana nan kana ganin kamar yanzu kama za ka yi, gobe gobe sai ka ji kanka kabari. Wannan shi yasa ni kawo muku wannan kissar. Haka duniya take, kana ganin kamar za ka riƙa, za ka riƙa, sai ka ji an sallama maka a ce barzahu. Alaramma a suratu Yunusa ne Allah subhanahu ta'ala ya ba mu irin wannan.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Kadhalika.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Ya larama. Allah ce innama matsalul hayati duniya, abinda a kwatankwacin rayuwar duniya. Haka ne Allah ko? Kama in anzalnahu minas sama, yace Allah ce kamar ruwa ne da muka sauko daga sama, faktalata bihi nabatul ard, sai suka cakudu da irin da a cikin ƙasa na hakukuwa, sai suka fito. Mimma ya akulun nas wal an'am, cikin abubuwan da suka fito akwai wanda mutane ka ci da dabbobi, akwai wanda dabbobi ɗaya ka ci ne, akwai wanda mutane na ci dabbobi na ci. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufa, har sai da ƙasa ta ɗauka ta yi kyau, wuri ya zan kore shar, wa zayyana ta ƙawatu, wa dhanna ahluha, sai masu wannan gonakin wayanda suka shuka gero ko suka shuka masara ko suka shuka dankali ko abin da ya kama da wannan ko shinkafa ko menene dai, suka zaci cewa sun kama, annahum qadiruna alaiha, suna da ikon za su samu abun zai yi. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara, sai al'amarinmu umarninmu ya zo mata na halaka ta ko na lalata ta da daddare ko da rana ya zo mata. Faj'alnaha hasidan, Allah ce sai muka sanya ta koma busassa tattaka, duk ta lalace, muka konar da ita, muka lalatar da ita. Ka Allah ta gana bil ams, in ka zo kaman ma ba gonan nan ce ba jiya. Allah ce kadhalika nufassilul ayat, kama haka dai muka rarrabe ayoyi daki daki, likaunin ga mutane waɗanda suke tunani su gane rayuwar duniya. Bahaushe ma ka cewa duniya budurwawa. Eh, duniya budurwawa ce, sai ta yi ta rudi ne, ga ta tsohuwa sai ga kamar cewa tana nan tana nan, a'a, ko da yake a hama ta kaɗa shirami. Ala rama wani wuri Allah yake cewa a hadidi ne ko ina ne, ilamu annama alhayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Ya misali yake?
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Mu dai ta yi.
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Mun ji wannan.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Mu tai dai.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Nan ma Allah ya to karare nuna mana ilamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun. Allah ce kai ku sani fa rayuwar duniya la'ibun wasa ce, wasa. Yanzu zuwa an jima ko da yanzu ga azumi yan ƙwallo ba zuwa ƙwallo ko suna zuwa bol? To irin sanda ana zuwa bol irin ƙarhe 5 zuwa ƙarhe 6, duk inda ka je hilin ƙwallo za ka ga matasa sun cika, bugawa ɗaya akai, ana ta gwadin ƙarhi. Amma ka je ƙarhe 10 ka ga hilin nan babu kowa, ƙarhe 10 na dare ba kowa. To haka rayuwar duniya take. Yanzu kana ganin ta zuwa anjima ganta ko ba komai. Wala haun, ko kuma rayuwar duniya haka take kamar wargi na 'yan yara. Ai kuna ganin 'yan ɗiyanku da sassafe kamin rana ta yi ƙarfi, in ba a zuwa boko suna hitowa ana wasa, Har dai in irin ga damana ne mu ƙauye can, sai haga an yi ruwa, yaro ya taho ya gina gida, ya yi ɗaki, ya yi komi. Sanda yake gina wannan ɗakin, yake gina gidan, idan wani ɗan uwa ne yaro to ya kashe shi, waɗa za a yi ko ba haɗa za a yi ba? Amma ba su zuwa irin 11, 12, yunwa ta fara duka, kowa shi zai kashe nashi da kai ne. Sai ka ji ya ce ni kan na gida na kashe gidana, fat ya kashe, ni ma na kashe nau, fat ya kashe, ni ma na kashe nau, ya yi fat ya kashe. Yanzu ina an kai kowa ya kashe gida ne da ɗakuna ne, ya yi gida wurin biɗa abinci. To haka rayuwar duniya take. Wazinatun, kuma ƙawa ce kawai. Wata fakurun, kun zama kuna alfahari da ita. Bainakum, kuna alfahari tsakaninku, kuna wa juna alfahari da duniya. Ba a alfahari da duniya. Wata kathurun, kuma kuna ƙoƙarin sai kun tara duniyat a wurin kuɗi, dukiya da 'ya'ya. Dan dama suna ai duket, suna duniyat ai kuɗi, 'ya'ya. Sai Allah ce to ga duniyar da take kamar salgaifin. Allah ce kamar misalin ruwa ne a ajabal kuffar, da yabba manoma shawa. Mun saukar da ruwa, ruwan sun fito sun kama ƙasa, haki ya fito, abubuwansu sun fito, shukarsu ta fito, shinkafarsu ta yi kyau, maiwarsu ta yi kyau, alkama ta yi kyau, dankali ya yi kyau, duk abin da suka sa ya yi kyau. A ajabal kufara, manoma abin ya burge su ya ba su shawa. Nabatuhu, wannan tsirin da fito ya burge su ya ba su shawa. Thumma yahiju, Allah ya ce ana na haka sai ya koma busasshe, ya bushe babu komai. Fatarahu musfarran, sai hagan shiga hinan ya bushe ya koma kore jajajir ya lalace. Thumma yakunu hudama, sannan ya zamo tuka tattaka irin wadda aka ba dabbobi. Haka rayuwar duniya take. Za a ga ta taho kana nan tana yi maka duk abin da haka so, sai a wayi gari duk abin da haka buƙata baka samu ga duniyar. Allah ce kuma in ka ƙi Allah, ke ƙi Allah, wa fil akhirati azabun shadidun, ko kuma ranar kiyama sai ki haɗu da azaba Allah mai tsanani. Wa magafiratun min Allah wa ridwan, kuma in ke yi aikin ƙwarai akwai gafara wurin Allah subhanahu wataala da yadda Allah ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai ranar kiyama. Sai Allah ce kai bari in faɗa muku magana gaskiya, wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul guru, wani ɗan daɗi ne da ke rudar da mutane, yana jan hankalin mutane, sai ya kawar da su daga tunanin lahira, sai su mance, sai su biye ma rayuwar duniya kawai. Don haka ya uwa masu albarka, ba an ce kakku nemi duniya, kowa ya nema gwargwado, kakki zama kallan ki zauna komi sai an baki. A'a, ki dinga yin kuli-kuli kina sai suwa ba laihi ba ne, yan madara kina sai suwa ba laihi ba ne, bulalan malan kina sai suwa ba laihi ba ne, yan tamacici kina sai suwa ba laihi ba ne, alewan madara kina sai suwa ba laihi ba ne, yan lallaba kina sai suwa ba laihi ba ne, masa ba laihi ba ne, tanka ki sai suwa ba laihi ba ne, magi miya alaramma. Suratu Ali Imrana, in ban manta ba, Allah ya faɗa muna ya liso wasu abubuwa, ya ce muna ƙawar duniya ce, daga ciki akwai ‘ya'ya, akwai kuɗi. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
To menene? Allah ya ce cikin ƙawar duniya zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ce su dai maza mun ƙawata musu son mata a rayuwarsu, haka muka halice su, su ma matan haka. Yana cikin ƙawar duniya. Yanzu da zaka ga namiji duk wahalar da ya kai, biri tashin da ya kai, da baba ne ya sayi naziri tun bai da wayo, ya yi naziri shekara 2 ne ko 3, ya ƙare, ya tafi firamare, ya gama shekara 6, ya tafi sakandiri, ya yi shekara 6, daga nan ƙila ya NCE shekara 3, Ko ya yi difloma shekara 2 ko 3, daga nan ya wuce digiri ya yi shekara 2 ko 3, daga nan ya ta yi masters shekara 2 ko 3, ya zama ya ta yi PhD, daga nan yana nan ya zan dokta, daga nan yana nan yana bugawa, ana bugawa, ana bugawa har ya zan professor. In ka tambayi wai duk dan me kaka wanga abun? Yanzu shi wanda kamin digiri ana tsayawa digiri sai ka ji ya ce ina son in ni gama digiri ni samu aiki in gina gida, in na gina gida in sai mota, in ni sai mota in samu da in samu mace haɗaɗɗiya taji da haɗi na auro na sa gidan. Daga nan wa in samu ‘ya'ya, daga nan wa sai ya taɓirta shi da a mutu. Kun ga an kalla duk wahalar da mazaje ka yi tana karewa ne wurin mata. Saura minti 10 ko? Tana karewa ne wurin mata. Sannan duk ni'imar da kake da ita in baka da mace to ka walakantu, ka walakantu. Ashe manya kuke mata, wallahi duk gidan da babu ku gidan ya walakanta. In ku yayi kyau kamar mi, wallahi babu gida. Duk gidan da babu ku ba gida bane, kongo ne, kongo. Ku ne masu darajar, ku ne masu matsayi, masu kima. Allah ya kara muku daraja, Allah ya kara muku ɗaukaka. Bayan mata, hubu shahawati minan nisa, da ka auri mata mi aka bukata? Ya'ya wal banina ko? Sai ya'ya. Ai ya'ya na 18, ɗiya na 18, ɗiya na 20, 30, sai ga yana bubudawa. Ai wallahi ɗiya na 30. Eh, sai ka tana bubudawa, kai ɗiya na 8, akwai zali, akwai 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 akwai. Ai hakuri, wakata ce wata ce na ambato abun, ai hakuri. Talisa tana jin daɗi, ƙawa ce ta duniya. Wal qanatiril muqantara, da tara dukiya, a tara kuɗi, ga mata, ga ɗiya, ga kuɗi, ta mai rage sai jin daɗi kawai, ƙawa ce ta duniya. Amma min zahabi wal fidda, na zinari da azurfa, mu ko yanzu na naira da daloli da sefa da mi da mi. Wal khailil musawwama, da kuma dabbobi irin dawakai da aka aje wancan lokacin su ne abun hawa na alfahari. Yanzu komi manyan motoci, sai kiga ta shigo mota. Ke san mace in kasa ta mota ka kare da ita. Allah an kare, wallahi an kare da ita mallan. Sai mata mota dai kawai ka aje wadda aka kai ta, an kare da kes ɗinta wallahi mallan. Eh, kawai ta kame gaba, ayya. Eh, babban mota lahiyayya, AC na bugunta. Eh, nan bisa hanya an dan samu kilishi mai kyau da ɗan lemu irin juice haka da 'yan ruwa faru an aje tana gaban mota, ana ci ane maka santi. Kai alhaji, ai bari alhaji, kai alhaji, ai rayuwar ga tana ji. A a kana kai ta bakin garka, abin da ba ta kaso daɗi ne a buɗe mata a ga hajiya ta ga ana hajiya tana sannun ku dai, hajiya sannu tana sannun ku dai. To Allah ya sa mazajen ku su mallaki motocin da za su biya muku bukatocin ku, wadda in za ki je gida ba sai ki hauke kina fin ba. In za ki je hidima akwai motar gida lahiyayya, mijin ya ɗauka ya kai ki. In ki gama ki kira shi, ki kira my darling, kana ina, to an ƙare, taho mu wuce kawai, an huta. Allah ya azurta mazajen ku, Allah ya hore musu, ya buɗa musu. Min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am, da dabbobi ni'ima na ni'ima irin raƙumma, shanu, tumaki, awaki, ana bukata, kawace ta duniya. Za a ga ko yanzu duk wanda adda wadata yana da gona ta dabbobi, akwai shanu, akwai raƙumma, wani akwai awaki, akwai tumaki. Kai yanzu har na waje aka zuwa a samo irin shanu nan tika tika. In ka tai ga akwai komi, in ka tai ga tsuntsaye, akwai jimina, akwai tantabaru, akwai kaji. Kai in ka ga wata dabba ba ko taba ganin ta ba, ga suna an kawo kyakkyayi, ga sunan, saboda akwai wadata. Walhars, da kayan noma irin Abinda aka shuka, shinkawa, masara, acca, alkama da duk sauransu, kana ganin ga suna an tara su to su to saboda akwai ni'ima. Allah ce duk kawace duniya ce. Zalika mata'ul hayatid dunya. Allah ce wannan rayuwar duniya ce kawai. Wallahu indahu husnul, shi kuma Allah wuri ne kyakkyawan makoma take, kyakkyawan sakamako. Duk abin da ko an samai, in ba a samu lahira ba, wallahi an yi hasara. Lokaci ya ko? To za mu rihe da magana wani hadisi guda ɗaya. Kun san da duk za a mallaka miki daɗin duniya, duk dukiyar duniya a mallaka miki ke ɗai adda. Hadisi ya tabbata wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ranar kiyama za a zo da wanda ya kowa jin daɗi duniya, wanda bai taɓa samun matsala a rayuwa te ba. Kun san akwai wanda kai towa haka nan ko? Kun san wata wani tun wurin ɗaukar ciki ne yaka wahala, har a haihuwa cikin wahala, ya tahe cikin wahala, ya girma cikin wahala, ya mutu cikin wahala. Wallahi wani tun ɗauka ciki da ina ta ɗauka ciki, kullum bisa hanya ake, cikin matsala ake kullum. Wani ko wallahi sanda aka ɗau ciki ne kullum cikin ni'ima ake, babu wahala. A ci abun da aka so, a yi abun da aka so. Wurin aihuwan ma dan akwai wadata, wata bata wahalan ba, bai wahala ba, zuwa ɗaya aka yi a caga sai a fitar. Akwai wanda saboda wadata suka cewa ina su ba su yi wannan wahalar naƙuda. A ina alhaji mutai a cire, ni wallahi ban iya wannan nishe nishe, ina ina alhaji wala ko sai ɗaya ta lokaci na yi suna ana ce sai a tsaga, yaron bai wahala ba, ita bata a tsaga sai a ɗunke kawai a yadda yaro shi kenan. To bai wahala ba tun ɗaukar ciki ne har haihuwa ta yi, tun yana ɗan ƙarami bai wahala ba, ya tashi bai wahala ba, duk abin da ya kaso a bashi, in zai na makaranta da mota aka kai shi a dawo da shi, in zai na kasuwa, in za ana shopping da mota aka zuwa, duk abin da ya ta yi zabawa ya kai, kwando ɗaya ka ɗauka, yana son wanga a ɗauko, yana son wanga a ɗauko. Haka rayuwa ta take har ya girma cikin jin daɗi, ya tashi cikin jin daɗi, ya mutu cikin jin daɗi, bai taɓa ganin matsala ba. Sai Allah ya ce a taho da shi. Ana tahowa da shi, sai Allah ya ce ku ɗan tsoma shi cikin wutar jahannama. Sai kamar yadda ni ɗo ya ga sai a ɗan yi haka ɗib sai a hito da shi. Sai Allah ya ce ku tambayi ka taɓa jin daɗi? Sai ce wallahi Allah ban ko taɓa jin wannan sunan ba, abinda aka ce ma daɗi ban ko taɓa jin shi ba. Ɗan tsoma shi da an kai bala'in ya riga ya yi ya mantar da shi wancan. Ashe daɗin duniya ya zan na banza. Allah ce a taho da wanda ya yi kowa tsiya, wanda tun warko tun samun ciki ne har ƙarshen rayuwa ta cikin wahala yake. Ana towa da shi, Allah ce ku ɗan buɗe aljanna ku ɗan tsumbula shi ku hito da shi. Ana kaɗa shi a hito da shi, a ce ka taɓa ganin wahala? Ya ce wallahi Allah ban taɓa kojin sunanta ba. Ya mance da wancan. Ya Allah ka samu aljanna, ya Allah ka samu aljanna. Kamin na ba mai ansa tambayoyi, akwai abin da ya kamata na yi. An ce wasu suna ɗauke takalmin wasu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke yi laihi hudu, laihi hudu. Ko ne maka subhanaka Allahumma kai? Ke gade ke yi sata cikin masallacin Allah, ke yi sata cikin Ramadan, eh? Ke kuma ke ce ke to wurin tafsiri, ashe barauniya sata ki toyi. Ba ki tsoron ta yi miki addu'a cikin wanga Ramadan Allah ya tsine miki albarka? To ku saurara ku jiya. Daga yau idan muka sake jin an ɗauke takalmin wasu, kun ga addu'ar da muka yi, wallahi za mu kama baka addu'a ga masu sata takalmin mutane. Za mu kama baka addu'a mu ce Allah duk inda bala'i yake, Allah duk inda masiba take, Allah ta gabar da ta yamma ka tattaro, Allah duk inda masiba da tashin hankali da damuwa da kunci, Allah ka haɗa wadda bata bar sata ba. Amma don haka insha Allah daga yau ba a koma sata takalmin kowa. Sata haramun ce ya bayin Allah, ku bari. In baki da ki roƙi Allah ya baki, zai baki. Kuma na san Allah so aka sina kurakurai na aka samu, ba sata ta kukai ba. Wasu na kaɗan sa takalmi su azana su na sai su wuce, amma daga yau an daina insha Allah. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.